Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake hikayar abinda Annabi Ibrahim ya gaya mutanensa. Qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardi allazi fatarahunna wa ana ala dhalikum min ash-shahidin. Ubangijinku shine ubangijin da ya halicci sammai da ƙasa kuma ya ƙage su ba tare da ya gani ya kwaikwaya gurin wani ba. Annabi Ibrahim ya ce ni ma shaida ne akan haka. Sai ya ce watallahi la akidanna asnam, kuma na rantse da Allah sai na yi wa gumakan nan naku kai ba da an tuwallo mudbirin, kuna tafiya da kun bar gurin nan ni kuma zan dawo. Zai yi tagayyirul munkar bil yadi kenan. Kun san tagayyirul munkar maratib ne, canja munkari in kaga ana ba daidai ba yana da mataki uku: tagayyirul munkar bil yad, tagayyirul munkar bil lisan, sai kuma inkarul munkar bil qalbi. To wannan na ƙarshen shine aka ce wa zalika adhaful iman, shine mafi raunin imani, abinda ba za ka iya hanawa ba a aikace, ba za ka iya hanawa da baki ba, sai kawai ka ƙi abin a zuci sai ka bar gurin. To shi Annabi Ibrahim ya ga zai iya hanawa a nan. To shin yanzu in kana mai karantarwa ko kana wa'azi, in ka ga ana wani abu kai faɗa kai nasiha aka ƙi, za ka iya kwaɓe rigarka a duku? Zai iya yiwuwa. To ya dangan wannan kowane abu ana ka ajiye shi a mahallinsa ne. Akwai wanda zai iya hanawa ko a bari dan Allah ko a bari dan gwamna ko dan dole. Yawa akwai kuma wanda aikinsa kawai babatu, sai dai zo a kan mambarinsa i faɗa, i ja aya, i jawo hadisi, da kanan aikinsa ya ƙare. Akwai wanda shi kuma ba zai iya hana da hannu ba, ba kuma zai iya hawa mambari ya magana ba domin ba shi da ilimin abin. To abin da za a yi shi kuma sai dai a zuci ya ji baya son abu. In ka ji ana yin munkari zuciyarka ba ta sosuwa, to kana da matsala a imaninka. Mafi ƙarancin abin da mutum zai je ji abin babu daɗi baya son sa, ina fatan ina ma Allah ya kawo wanda za su iya gyarawa. To bayan ku sun tafi, Annabi Ibrahim sai ya dawo. Allah ya ce faja'alahum juzazan, sai ya gididdiba su. Kalmar juzaz jam'i ne na jaziz, jazza ya juzzu juzazan fa huwa jaziz. Sai ya gididdiba su, tunda an ce ya samo gatari ne, tunda daman dinna itace ne, ya faffaskara sai gunduwa gunduwa da su. Illa kabiran lahu, sai babban cikin su ya bari, la'allahum ilaihi yarji'un, saboda in sun dawo wataƙila wannan zai iya sawa su dawo kan aƙida ta gaskiya. Shine la'allahum ilaihi, watan za su iya dawowa aƙidar da Annabi Ibrahim yake kanta na cewar ba a bautar gunki. Ko kuma la'allahum ilaihi yarji'un, in sun dawo sun ga abin da aka yi to za su bi kadi wajen bayanin abin da ya faru, wataƙila za su dawo kan gaskiya. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina, sai suka ce waye wa allolinmu wannan mugun aiki, wannan danyen aiki wane ne i wa allolinmu? Innahu lamina zalimin, lalle wannan mutumin azalimi ne. Allah da ake bauta za ka sassara shi. To sai wani yana jin ana tambayarwa i wannan aiki. Qalu, aka ce akwai waɗanda suka ɗan ji Annabi Ibrahim yana magana, sai suka ce sami'ina fatan, mun ji wani matashi. Wannan yana nuna mafi duk annabawa in ka cire annabi Yahaya da annabi Isa, duk sai da suka zama gwaraza sannan Allah ya aiko su. Watan sai da suka cika, mutum ya kai shekara 40 kenan. Duk abin da ake nema a mutum in yi shekara 40 ya kammala. In ka ga mutum bai nutsu bayan shekara 40 to zai wahala ya nutsu, saboda ya kai matsayi komai nasa tunaninsa da hankalinsa ya gama haɗuwa. Shi yasa aka ce mafi yawancin annaba ana aiko su ne a wannan shekarar, shine sinnul kuhula, lokacin da mutum ya kai gwarzo, ƙarfinsa ya gama haɗuwa da tunaninsa da hankalinsa. Suka ce mun ji wani matashi yazkuruhum, yana maganar su, shine yazkuruhum, watan yana maganar waɗannan gumaka. Yuqalu lahu Ibrahim, ana cewa da shi Ibrahim, watan sunansa Ibrahim. Sun ba da Sata amsa kenan, ana neman wanda i kuma wataƙila ina nan ko ya tafiya sama baya gurin. Qalu fa'atu bihi ala a'yunin nas, sai aka ba da umarni aka ce a je a zo da shi kuma a yi wannan bayanin da tambayar da za a yi masa a gaban kowa, shine ala a'yunin nas. Wannan abin ya faru an ce zamanin wani sarki da ake cewa shi Nimrud. A zo da Annabi Ibrahim a gaban kowa, la'allahum yashhadun, domin mutane su ga irin tambayar da za a yi masa da amsar da zai bayar da kuma matakin da za a ɗauka a kansa. Sai aka zo da shi. Qalu, sai suka ce anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Ku do mutanen mun bautar gunki suke yi, kuma wanda ya taɓa gumakansu abokin rigimarsu ne, amma duk da haka ba su ce a far masa ba tare da an tambaya ba. Sai suka ce a zo da shi, a tsaye da shi, a masa tambaya. Kuma aka zo da shi, suka ce an tafa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim? Ibrahim, kai ne kai wa allolin mu haka? Wannan ana son a nuna mana ba a yanke mutum hukunci a bayan idansa ko a musulunci. Wane yayi kaza, ai daman ya saba, kakai haka. Ka tabbatar abin da aka ce yayin a wannan karan yayin ko bai yi ba. Kada ka ce ai kawai ka yi la'akari da abin da ka sani game da shi. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha. Kun ga wannan katan na cikin su, wannan babban gunkin shine ya musu haka, watan babba ne ya tattake kanana. Fas'aluhum, kuma in ba haka ba ku tambaye su, in kanu yantiqun, ai in suna magana za su ba ku amsa. Wannan maganar da ya faɗa, ku tambaye su in suna magana za su ba ku amsa. Kenan wanda baya iya magana ba zai iya ba kansa kariya ba, ta zai zama Allah? Faraja'u ila anfusihim. Wannan maganar da ya faɗa sai ta sa kowa sai ya koma kuma ina tunani akan kansa. Kaga kuma ganin nan fa da ya faɗa haka ne, wannan fa ba sa magana. Faqalu innakum antum zalimuna, sai suka ce amma gaskiya da kuke bautar itace, kuke bautar abin da ba zai iya kare kansa ba, gaskiya ku azzalimai ne, wato kun zalunci kawukanku. Thumma nukisu ala ru'usihim, kowa sai ya haka, kowa ya sunkuyar da kansa, kunya ta kama su. Laqad alimta ma haula yantiqun, ai ka riga ka sani wallahi waɗannan ba sa magana, ai ka san ba sa magana. Qala afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an. Sai Annabi Ibrahim ya ce yanzu kwa dinga bauta wani Allah wanda ba zai amfanar da ku da wani abu komai kankantarsa, wala yadurrukum, ko ba zai iya cutar da ku ba. Uffil lakum, kun shiga uku. Kalmar uff ana yin amfani da ita tana nufin kai, sun ce kalma ce ana yin amfani da ita littadajjur, watan ka ji ka kosa da abin da wani yake maka. Shi sa maganar iya aka ce fala taqul lahumu uffin, kada mutum ya gaya wa uwa ko uba ya ce kai, alamar ka nuna ka kosa da umarnin da suke baka ko da abin da kake musu. To wannan ita kalmar uff din ana amfani da ita domin ka nuna ka kosa, amma a nan abin da yake nufi da ita kun shiga uku ku dai ka. Wali ma ta'buduna min dunillah, kai can ku da ku da abin da kuke bauta ba Allah ba, afala ta'qilun, ba za ku hankalta ba. To daga nan gurin aka ce hujja ta kare, ba su da hujjar da za su bashi na ci gaba da bautar wani Allah. Qalu harriquhu, sai suka ce a kona shi. Wato hukuncin da za a yi masa a haɗa wuta a jefa shi a ciki. Wansuru alihatakum, ku taimaki allolinku. Su allolin ba za su iya taimakon kansu ba, sai dai masu bautar su taimaka musu. In kuntum fa'ilina, in dai kun kasance masu iya aikata wannan ne, to lokaci yayi in za ku kare gumakanku, ku taimaki gumakanku, to ku yi. Wannan abin da ya faru kamar yadda malaman tarihi suke faɗa, an ce sai aka ce a yi gini, ƙaton gini wanda za a mai da shi kamar a ce a yi tanderu, amma sai a yi shi girmansa ya fita hankali yadda za a dinga ɗebo itatuwa ana zuba. Sun ce duk wani mutum wanda zai iya ɗebo itace da kansa ya ɗebo domin ya samu lada, za a ƙona Wanda ya yarda a bauta wani Allah, wanda ba shi da hali ya je saro da kansa ko ya kawo da kansa, sai ba wani kuɗi ya ce ni ma ka ɗebo ka kawo ta a gudunmawa. Haka aka dinga yi, sai da aka tara aka tara, sannan aka kunna wuta, aka ɗauko Annabi Ibrahim aka ɗora shi akan lilo, aka wurga shi ya shiga cikin wuta. To a nan gurin akwai maganganun da malaman tafsiri suke faɗa na irin abin da zai nuna maka tawakkalin Annabi Ibrahim da kuma matsayinsa a tauhidi. Lokacin da aka ɗauko shi aka sa shi a kan nan, kafin a wurga shi, an ce mala'ika Jibril ya ce, kana da buƙata? Ya ce gurinka babu, wanda kuma za a jefa ni dan shi yana sane kuma ina kallo na. Shi ne aka wurga shi. Kafin ya kai cikin wutar, Allah ya ce kulna, sai muka ce ya naru, ke wuta, kuni bardan, ki zama sanyi, wa salaman, da aminci, ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim. To aka yi fada cikin wuta. Abinda malamai suka ce, sai aka cire ma wutar tasiri, ko kuma aka hana wutar ta yi tasiri a jikinsa, wanda zai nuna mana wuta ba za ta yi tasiri a jikin mutum ba sai Allah ya so. Duba Abu Muslim Al-Khawlani, sun ce ya riski da yawa daga cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu ma sun ce ya riski zamanin annabta, sai dai bai zo gurin annabi ba. Kusan da ya kamata a ce ya zo, an samu gab annabi ya koma ga Allah. Wasu ma sun ce a ya dai riski sahabbai, yana cikin wannan al'ummar. Sai na Umar lokacin da ya zo gurinsa ya ce, kai ne Abu Muslim al-Khawlani? Ya ce ni ne. Ya ce na gode Allah da a cikin al'umma annabi Muhammadu aka samu wanda aka jefa shi a wuta, wuta bata kona shi ba. Shi ma na Abu Muslim al-Khawlani din an jarrabe shi, wani azzalumin sarki ya ce a jefa shi a wuta. Suka jefa shi wuta, wuta ta gama ƙonewa, ta zama garwashi, ta zama gawayi, ta zama toka, yayi haka a cikin wuta. Aka gama ya fito, ko kayan da su ƙone bai karkaɗe rigarsa, yi tafiyarsa. Saboda haka wuta ba ta tasiri sai idan Allah ya so ta yi tasiri. Allah ya ce wa aradu bihi kaidan, sun yi nufin kaidi ga Annabi Ibrahim, faj'alnahum al-akhsarin, sai muka sa su suka fi kowa tabewa. Wanda ake cewa da shi al-akhsaru huwa allazi talaba shay'an wa lam yatimma lahu. In ka nemi wani abu sai kuma abin ya ƙiyuwa, sai a ce da kai akhsaru, musamman in ka nemi abin da ba mai kyau ba wanda kake so ka yi wani. Kuma haka tsarin Allah yake ga bayansa na ƙwarai, duk lokacin da ake neman a cutar da su sai Allah ya kawo musu ɗauki. Kuma wannan kun ga wata sarƙa ce, jeri ne na wata sarƙa. Za ka ga kowanne daga cikin waɗannan annabawan da aka kira su da ulul azmi minar rusuli, kama daga annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kun ga annabi Nuhu mai mutanensa suka ce, la in lam tantahi ya Nuhu lanarjumannak, za mu jefe ka. Allah bai ba su damar su jefe shi ba, Allah ya hallaka su. Ku ga Annabi Ibrahim, an yi nufin a ƙona shi, Allah ya tserar da shi, bai bari an ƙona shi ba. An jefa shi a wutar, ya hana wutar ta yi tasiri. Ku duba ku ga Annabi Musa, abinda Fir'auna ya masa, ya ɗauko ɗamara ta mayaka domin ya zo ya kashe shi da shi da mutanensa, amma Allah ya tserar da shi, ya dulmiyar da Fir'aun. Haka na Annabi Musa, Yahuda, annabi Isa, haka Yahuda suka yi masa, sun yi shirin su kashe shi, Allah ya ɗauke shi ya sama da shi. Aka canja halittar ɗaya daga cikin wanda ya leƙa gidan, yana shiga yana fitowa sai ya zama kamar shine annabi Isa, suka kashe shi, suka tsire shi. Shine suke cewa sun kere Annabi Musa. Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Ba su kere shi ba, ba su kashe shi ba, sai dai an kamanta musu wani ne da shi. Amma shi Allah ya ce barrafa'ahu Allahu ilayhi, Allah ya ɗauke shi ya mai da shi zuwa gare shi.
Haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Kun ga abin da aka shirya annabi, amma Allah bai ba da dama ba sai da Allah ya cika wannan addinin. Shi sa ake son mutum alaƙarsa da Allah ta zamanto tana da kyau. Duk lokacin da ya shiga matsala sai Allah ya kawo masa taimakonsa. Duk lokacin da mutum ya yi nisa da Allah, ya rabu da Allah, ka ce sai ka shiga matsala sannan zaka tuna da Allah, taimakon zai iya zuwa, amma ba kamar yadda kake so ba, ba kuma a lokacin da kake so ba. Wataƙila sai da ka sha wahala ka tuna da Allah, sai a baka, sai an maka dukan tsiya tukuna, sannan sai a zo a cece ka. Amma ko da yaushe kana tare da Allah, to in matsalar ta zo, kafin ma ka ce komai, Allah ya san ta inda zai fitar da kai. Allah ya ce wa najjaynahu wa lutan. Wannan ita ce tserarwa karo na biyu da Allah ya wa Annabi Ibrahim. Na farko ya tserar da shi daga ƙonewa a cikin wuta, sannan kuma ya tserar da shi, shine wa najjaynahu, muka tserar da shi Annabi Ibrahim, wa lutan, da kuma Annabi Lut, ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin, zuwa wata ƙasa wacce muka sanya albarka a cikinta ga mutanen duniya. Kun san wacce ƙasa ce wannan? Malaman tafsiri sun yi ijma'i akan al-ardu allati barakna fiha ita ce Falastin. Ita ce ƙasar da Yahudawa yansu yake da lala a kanta. Zai yi wahala Yahuda su ƙyale musulmi su huta a Falastin, saboda a cikin Attaura an ce da su wannan ƙasar tafidu labanan wa asala, wata irin ƙasa ce wacce nono yake ɓulɓulowa ta cikinta, kuma tataccen zuma yake bulbulowa ta cikinta. Wannan haka yake, nassi ne a cikin Attaura. To wannan yana nuna ƙasar akwai alheri a cikinta, kuma za duk irin yadda za a gutsura musu wani guri a ce ku tsaya a nan gurin, ba za su yarda ba, sai sun matso, saboda in sun kwashi na can, sun kwashi na can, sai su hango wani a can. Ba za ka zauna da su lafiya ba. Abinda zai sa musulmi su samu zaman lafiya sai idan an yi wannan yaƙin da manzon Allah ya faɗa, wanda kuma ko ba daɗe ko ba jima lokacin zai yi. Annabi ya faɗa, kuma wannan nubu'a ce, sai abin ya faru. Amma dai ana son a nuna mana cewa wannan guri ne wanda yake mai albarka, kuma shi sa suke cewa da shi ma'adinul anbiya'i wan nubuwa. Nan ce mabubbugar annabta da annabawa. Kashi 90 kusan da tara na annabawan da Allah ya turo duk daga can yankin suke. Yan kaɗan ne wanda suka tsallaka wani yankin ba nan ba, amma duk a can annabawan suke. Shi sa suke cewa da ita wai ardul mi'at, nan ce ƙasar da wai Allah ya musu alƙawari za su je su zauna. Ita ce ƙasar su, ita ce ƙasar da Allah ya zaɓa musu. Allah ya ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila. Muka yi wa Annabi Ibrahim baiwa, muka yi masa kyauta ta Annabi Ishaq. An ce shekararsa 120 lokacin da ya samu Annabi Ishaq, sanda aka ba shi ɗan, har ma ya ɗaya bai haso cewar ba zai haihu ba, ko kuma zai samu ƙarin ɗa ba. Sai Allah ya ba shi Annabi Ishaq. Bayan matarsa ita kuma ce ta shekara 90, aƙalla ma ta daina haihuwa, ta ma daina al'ada, saboda ta kai matsayin shekarun da ake cewa da su sinnul ya'as. Kusa akwai shekarun da mata suke daina al'ada, kuma da wannan shekarun sun zo mafi yawanci daga nan ba sa ƙara haihuwa. Za ka ga daga mace ne zuwa mace, ko daga yanki zuwa yanki. Akwai matan da in sun shekara 45 haihuwa ta tsaya ke. Wasu matan daga shekara 40 haihuwa take tsaya musu, wasu ma sukan ɗan ƙara su fice haka. To amma dai ita tana dattijuwarta, Allah maɗaukakin sarki ya mata albishir da cewar za ta samu ɗa. Har malamai suka fassara lokacin da ta ji labari take cewa ya wailata a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykhan. An ce abin mamaki ya bata, yanzu ne zan haihu, ita ce za ta haihu, ga mijinta tsoho tukub. Allah ya ce ai ba abin mamaki ba ne, a ta'ajabina min amrillah, kina mamakin al'amarin Ubangiji ne, Allah ne ya ga damar haka. To Allah ya masa baiwa da Annabi Ishaq wa Yaquba nafila, Yayi masa kuma ƙari da Annabi Yaqub. Annabi Yaqub ai ba dan Annabi Ibrahim ba ne, Annabi Yaqub dan Annabi Ishaq ne. Me yasa aka ce da shi nafila, ƙari? An baka wancan dan, sannan an baka akwai toliya, wato kamar wani bonus ne aka yi masa. Me yasa aka kirawo shi da nafila? Aka ce li'annahu waladul waladi, domin dan ɗa ne, kenan jika ne, shi yasa aka ce ƙari ne. Allah ya ce wa kullun ja'alna salihin, dukkaninsu su uku, Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, Allah ya ce dukkaninsu mutanen kirki. Wannan ita ce shaida mafi tsada. Allah ya maka shaida ya ce kai mutumin kirki ne. Ko mafi yawanci daga cikin annabawan nan za ga Allah ya sa ya gaya musu, ya ce wani mutumin kirki ne, wani abu kaza ne, wani abu kaza ne, duk ya faɗi matsayinsu a gurinsa. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Wannan yana cewa a sanya shi a cikin addu'a, ya tare a sabon gidansa. Allah ya sa maka albarka, Allah ya sa kuma ka tare a sa'a. Shi kuma wannan yake cewa menene hukuncin mutumin da ya ci amanar ɗan uwansa? Sai je nemi gafararsa. In wani abu ne na dukiya ya mayan masa, in wani haƙƙi ne wanda ba na dukiya ba, sai je nemi yafiyarsa kafin su haɗu a gaban Allah. Shi kuma wannan ya ce a sanya shi a cikin addu'a, zai buɗe sabon shago. To ana ta cewa ba kuɗi kuma sai buɗe shaguna ake da tarewa a gidaje. Allah ya sanya maka albarka, Allah ya sa an buɗe a sa'a, Allah kuma ya kawo ciniki mai amfani. Shi ma wannan yana cewa a sanya shi a cikin addu'a, sun yi ƙulla wata mu'amala ne, wata dillanci suka yi. To kuma ana nema a lalata masa dillancin saboda la'ada, ana ganin ba a son ya same ta, shi ne ke cewa a sa mashi a cikin addu'a yadda kada a wargaza musu ciniki. Wataƙila ya yi lissafe-lissafe da yawa. Allah ya kulla cinikin, Allah ya sai zama alheri gare ka da kuma wanda ya yi cinikin. Shi kuma wanda ya ce rasit ya tsinta a kasuwa na kaya, kawai sai je karɓa kaya. To mene ne hukuncinsa? Ya ci haram. Ka je ka karɓi, ka tsinci rasit na kaya, ka san inda wata ɗan kasuwa ne kenan, ya san kuma gurin, ya san yadda abin yake, ka kamata iya je ya ci giya. Sai mutum ya ci giya. Wannan abin da ka ɗauka ko ka tsinta ba zai sa kai arziki ba, zai ƙare ne nan da nan, sannan kuma a koma gidan jiya, kuma bashi yana nan ana bin mutum har abada. Sai maganar ita tsuntuwa kanta, wai hukuncinta. In kai tsuntuwa, in dai abu mai kima ne, ka sanar, ka kai inda kake jin za a iya sanarwa cewar an yadda abu mai kama kaza, kada a faɗa abin duka, yadda dai in mai shi ya zo yi bayani za a iya gane shi ne mai abin, sai a bashi. In aka yi cigiya, aka yi cigiya, aka rasa ya mai abin, to a nan ne aka ce in kai mabukaci ne za ka iya buƙata da abin. Amma komai daren daɗewa in mai kayan ya dawo, za ka ce na yi cigiya tsawon lokaci kaza ban same ka ba, amma na ɓatar. In ya ga dama ya yafe maka, in ya ga dama ya ce ka biya shi. Yake cewa mutum ne ya shiga addinin musulunci sai kuma irin dai koma addininsa, ina ga kirista ne sai dawo kiristansa. To shine shi mai tambaye yake cewa dan wuta ne shi, wasu ka ce a ba dan wuta ba ne. Dan wuta ne in ya mutu akan haka. In kuma Allah ya sa ya sake dawowa ne dai aikinsa da i bayan ya shiga addinin musulunci ya rushe. Duk wanda ya ridda aikinsa ya rushe ga baki ɗaya, sai kuma ya sake sabon zubi. Sai hadisin da yake magana akan idan mutum akwai ƙwayar imani a tattare da shi ba zai shiga wuta ba. A'a, zai iya shiga wuta, amma dai ba zai dawama ba. Komai kankantar imani a zuciyar mutum, in ya je lahira zai iya shiga wuta gwargwadon laifukan da iwa Allah, amma zai fito. Wanda ya zo lahira ne ba da imani ba, ko ya zo yana kafiri ko musulmi ne amma yana yin shirka da Allah, to wannan ba zai shiga aljanna ba. Allah ya tsare mu. Akwai.
Akwai tambayarsa ta ƙarshe, ban gane rubutun ba. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah ka gafarta mana kurakuranmu, Allah ka yafe mana zunubanmu, Allah ka gafarta mahaifanmu, ka gafarta mahaifan mahaifanmu da ƴan uwanmu da masoyanmu da malamanmu da aminanmu, dukkaninsu Allah ka yi rahama gare su, Allah ka yafe musu kurakuransu, Allah ka ba mu jinkiri mai amfani. Marasa lafiyan mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, ko kuma Allah ka ƙara mana lafiya. Bukatunmu na alheri Allah ka biya mana, damuwoyinmu Allah ka yaye mana, matsalolinmu Allah ka warware mana. Duk wanda ya sanya wani abu a gaba na alheri Allah ka cika masa burinsa, Allah ka cika mana burukanmu na alheri, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka warware mana matsalolinmu, Allah ka zama gatanmu, ka goyi da bayanmu. Duk abin da ya fi ƙarfinmu ka fi ƙarfinsa, ka maganta mana. Ya Allah, wannan ƙasa tamu Allah ka saukar da rahama da albarka da alheri a cikinta. Dukkanin matsalolinmu Allah ka warware mana, matsalolinmu na kasuwanci, matsalolinmu na tsaro, matsalolinmu na sana'o'inmu, matsalolinmu na shugabanci. Ya Allah ka kawo mana gudunmawarka, ka kawo mana taimakonka, ka kawo mana ɗaukinka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.